وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقرابي فريد الدهري على الإدلاكي هاتم الهاتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا الانتهائية. لا همة اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muna zaman 234 daidai bayan guda uku wanda muka sa a gaba shine imla'in da manzala sallallahu alaihi wasallama yayi wa Shehu Tijjani, wato ya rubuta masa Jawharatul Kamali. Kuma ya ba shi shiftan Salatul Gaibiya, shifta ya ba shi kuma yake imla'i. Je mun yi in brief, mun shigar da abu guda ɗaya, biyu, uku. Yanzu za menene ake nufi da yaƙutatul haƙa'iq? Me ake nufi da ita yaƙutatul haƙa'iqi? Idan mutum ya bi yi wa Shehu Tijjani a hadaran Sayyidul Wujudi wani ilaha illallah al-ahad bi zati al-wahid bi asma'i wa sifati, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rasuluhu. Asabi wa sharfa wa azama wa majjada wa karama. Amma ba na shi shehu Mutijani fa yana sayyidina shugabanmu aqada hadaratul wilayati, wato yanda Allah yake yin abinsa atan ga kujeransa, ga matsayinsa, ga irin aikinsa. Duk wani lamari na Allah ya zo wajen Annabi Muhammadu ne. Halaran Allah a sufanci suna kiransa da yare suna a duk wani abin da Allah zai bayar to yana bayarwa ne a hannun manzo Allah. Duk wani abin da Allah zai bayar yana bayarwa ne a Ko shiga aljanna ko shiga wuta, duk daga hadaran Sayyidina Rasulullahi ke zuwa. In ya zo hadaran manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma aka ce annabi, to kamar an yi shimuli ne kawai a nan gurin. In aka ce hadaran annabi, to hadaran annabi shi ake kiransa hadaratul lahutu. Hadaratu lahutu. A halara ɗaya suke dukansu gabaki ɗaya. Duk to yana sauka ne zuwa hadara na uku, shine kamar a ce ministoci. Sai in ce jekada kenan ko kuma ce halaran Allah lahutu, hadaran manzo Allah lahutu, hadaran Allah hahutu, hadaran manzo Allah lahutu, hadara na uku shine Allah, annabi, sai a ce auliya'u, shi ake kira jabarutu. Kaga komin yawansu dai a kujera ɗaya ne, daga kan kujera ɗaya aka ƙinƙinsa su, kaman ulaik ma allazina an'ama Allahu alaihim, ka gani, an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, ka gani, ka alaihim minan nabiyina wasiddiqina, ka gani, daga annabawa sewa sai siddiƙai, kaga minan nabiyina wasiddiqina. To abu ne ƙasa daga annabawa dai to siddiƙai ne. To wannan kujerar na jabarutu kujera ne kamar a ce ta siddiƙiya, an kira ta da wannan kujera, an kira ta da haka. Asidatul aqdal hadaratul wilayati. A wannan hadaran shine manzala ya gaya masa, ya ce wa manzala sallallahu, manzala ya gaya masa ya ce to kai ne a wannan kujeran. Ba dole ba ne sai ka yarda da shi, amma yardanka da shi zai ƙara maka imani ne, amma ba dole ba ne, ba dole ba ne Allah da manzala. Amma in ka yarda za ka amfana, in ba ka yarda ba shikenan, amma ba zagi, ba zagi, ba cin mutunci, ba wani abu, domin za ka shiga cikin abin da baka sani. Jabarutu. To jabarutu shine aqdal hadaratul wilayati, wasiɗan kenan. Daga nan shine Shehu Tijjani ke cewa min Adamu ila nafi fi suri ana mumid. A wannan kujeran. To wannan shine ainihin magana. Wa alamu ahlul hibzi, shi alam ne na ahlul hibzi wa ri'ayati wal inayati. Shi Shehu Tijjani alam ne shi na hufazu wajen kiyaye, wajen inaya, kyautan da Allah ya musu.
Imadul millati, shi kuma ɗalibina shine kuma gurin nan na hali na duk wani ɗalibi, dan ai akwai markazul fuhumi wal ma'ani, ka markazul fuhumi. Umu albuhuru markazul fuhumi, fahimtar tana zuwa ne min hadaratin sayyid wujudi. Ka gane zamo awani ƙoramai kenan. Akwai bambanci tsakanin kogi da ƙorama. Hakikati shi harshe ne na shari'a kuma shi harshe ne na haƙiƙa. Tarjumanun, wajen tarjumani ma tassa min al-maf'uli maf'alin, babu abin da yake bantu na daga aiki na kalam ahlul tariqati, zancen ahlul tariqa. Imamul wasilina, shugaba ne na wasilai, wa nukhbatul muqarrabina, zababbe ne na liwa'ul arifina, mai lema na masana Allah, wasu mahbubina, shi sarki ne na masoya, ƙudubul hali wal maƙali, shi ƙudubi ne ɓangaren hali. Wa imamul jami'i, shi kuma shugaba ne a jami'u ahal qabdati wal wisali, wanda ya tare tsakanin qabda da sadarwa. Wane ne wannan? Shine Abul Abbasi, shine Abul Abbasi Maulana Ahmad bin Muhammad At-Tijani. Ne mufidan, mai ba da fa'ida dan mutum ya sani. Watan bihan, an sanya ya zamo faɗakarwa ne, murshidan sadidan, hanya ne na al-musammatu, wanda aka ambace ta biya qutatul haqaiqi, an kira salatin da ya qutatul haqaiqi fi tarifi bi haqiqati sayyidul khalaiqi, saboda tarifi ga shugaban halaiqu allati wannan ta shine waye yake faɗa masa? Manzo Allah. Wa min lafzi, wannan lafazin manzan Allah ne asharifu ala sayyidina, lafazin manzan Allah ne. Duk abin da aka faɗa a wannan to lafazin na manzan Allah ne ya faɗa wa Shehu Tijjani radiyallahu ya kasatar lama nama, kamar yadda muka san shi a fili. Ya sanya mata wannan taƙaidin al-mubarak mai albarka, li halla mushkilatiha, dan ya warware mushkilan da ke ciki. Wai arabu an mishkatiha, ya sanar da haskenta. Fa abda fihi, Shehu Tijani ya bayar wa jada, ya kyautata, wa balaga fi gayatul muradi, ya isar da abin da ake nufi, isa matuƙa na muradi.
Wa afsahal haqa'iqa, ya buɗe haƙiƙa, wa fada, ya ba da fa'ida. Wasa maituhu, sai Shehu ne ce sai na sa ma suna Jawahirul Haqaiqi fi sharhi Yaqutatul Haqaiqi. Jawahirul Haqaiqi yani ya gaya mana anna man dawama ala qira'atiha, duk wanda ya dawama yana karanta ta, tadamman lahu hayrar dunya wal akhirati, da lamunce masa rayuwar duniya da lahira. Kuma zakara marrataini, wanda ya karanta ta so biyu fi sabahi da asuba, wa marrataini so biyu fil masai da yammaci, gufirar lahu zunubu alkaba'ir was sagairi, an gafarta masa zunubansa alkaba'ir kaba'ira wasagairi da ƙanana, balagat ma balagat, ko ina ta kai, komin girman ta kenan. Wala ya qawlahu wahmun fit tauhidi, kuma an lamunce masa ilimin tauhidinsa ba zai shiga dimuwa ba, ba wahamu. Lakin amma wannan ana karanta shi ne bi izinin sahihi, da izini daga wanda yake da izinin, radiyallahu anhu wa ardahu, aw mimman uzina lahu, ko kuma wanda aka masa izinin yayi. Wa haza awwalu shuru', farkon farawa haka zai kare, zai zamo fi ma'aniha, cikin ma'aninta, wa sharhi mubaniha, da kuma sharhin yadda aka gine ta. Faqala radiyallahu anhu musta'inan bihi, Shautiyan ya fada muna neman taimako da Allah mutawakkila na. Bismillahir rahmanir rahim kenan ko wadihul bayan, bayanin sa bayyane yake, la yahtaju ila dhikri, ba ma buƙata sai yawa. Bayan wa kadhalika salatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, haka nan yin salati wa manzala shi salatu wa manzala asharu min nari ala lalam, ya fi wuta akan tudu bayyana. Fala billahi li'anatu, dogaro ga Allah, wa tawfiqi da dacewa, wal hidayati da shirya, ila sawa'i dariqi, ya sa ne akan daidai. Qaulu, faɗin sa da ya ce Allah Allah Allah, da wannan ya fara yi. Allah Allah Allah, ya ce ilam, ka sani, anna hazal ismu sharif, wannan suna maɗaukaki, ikhtalafa fihi, an yi saɓani a cikinsa, hal huwa mushtaqun aw murtajilun, suna ne mushtaqi, an tsago ne, ko kuma murtajili ne. Kulna, sai muka ce as-sahihu, abin da yake ingantacce, annahu murtajilun, ba mushtaqun ba ne. Wa jami'i ma zukira ahlul lughati, duk abin da aka ambata na daga malaman lugha, fihi min tasrifi, daga lugha da tasrifi, la yasihu, bai inganta cikin abin da suka ce mushtaqi ne, wala tasawwaru, bai surantu da hakan ba, li'anna zalika, domin wannan suna, yasihu fil asma'il mu'allalat, ya inganta cikin sunaye ne mu'allala. Ma'anan wanda kowane suna daga ciki ya keɓanta da ma'ana minal ma'ani, daga cikin ma'anoni.
Al-muhaqqaqun fi zatil aliyya, ya cancanta ne a cikin zatil aliyya Allahu kenan. Fatilkal asma'u, wannan sunaye, hiya allati yutlaqu alaiha tasarruf, shine ake masa itlaqin tasarrufi, yuqalu fiha, ana faɗa mutasarrifatun li ta'liliya, amma tasarrufu ne saboda illantuwanta. Bi ma'aniha, da ma'aninta. Wa ma hazal ismu sharif, amma wannan suna na Allahu, fala ma'anan lahu illa zatul aliyya, ba shi da wani ma'ana illa zatul aliyya, saboda haka mu'allali ne. Al-mutallaqatu mutallaqa la gairu wali zaqi fi, saboda haka aka ce innahu ismul azam, Allahu inna ismul azam, saboda an ce sunan shine ko ta ko ina ka bi shi yayi, zaka iya kiransa Allahu yayi daidai, zaka iya cewa lillahi yayi daidai, zaka iya ce lahu yayi daidai, zaka iya ce huwa yayi daidai. Kowanne in ka ɗauke shi daga ya bayar, Allahu shine, lillahi shine, lahu shine, huwa shine. Likauni zahara fi Masari zati, domin ya bayyana a mazhari na zatil aliyya, li adami ihtisasihi, saboda bai keɓanta bi ma'anan duna ma'anan ba, bai keɓanta da wata ma'ana koma bayan wata ma'ana ba. Final haqa subhanahu wataala, domin Ubangiji sume bihi sama bihi nafsahu, ya ambaci kansa da shi fi gaibil gaibi, a gaibul gaiba, haisu la wujuda li shay'in mahu, ta gurin da ba wani samun wani abu tare da shi. Walaysa hunaka shay'un, babu wani abu ya ta'allalu bihi wanda zai illantu da shi. Wala qad wa qala habaru, labari ya buku annal haqa subhanahu wataala, Ubangiji kana fil azal la shay'a mahu, tun azal Ubangiji ba wani abu tare da shi. Fabbarzatul haqaiqu alwujudi, sai aka samu buruzi na haƙiƙan samuwa, almahasusatu, wanda ya zamo mai motsi, shu'unan ya zamo shu'unin malhuzatun mai lahaza, la wujuda laha fil hariji. An gane wannan hadaran annabin kenan. An gane? An ji dai. An ji dai. Wannan daga nan ne abin zai fito, domin ai walaqad wa qala habaru annal haqa subhanahu wa ta'ala, Ubangiji kana fil azal, ya kasance la shay'an mahu, wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Ko fa barazat haqaiqul wujudi, sai haƙiƙan wujudu ya samu. Me haƙiƙal wujudi? Samuwa. To me aka samar? Almahasusatu, ka gani, masu motsi, shu'unan malhuzatun, shine shu'uni, shine majma'u shu'unin nan. Malhuzatun yana nan kamar lahaza ne, la wujuda laha fil hariji, amma ba ya samu sa waje, amma kuma yana ciki, amma kuma ba ya samuwa a waje. Wa dabatul asma'ul ilahiyya, sunaye na Ubangiji sai suka mara magana, allati li hazal ismu sharifi, wanda yake cikin wannan suna maɗaukaki Allahu, kal falakil muhit ala qudubi, kaman falaki ne wanda aka kewaye shi ala qudubihi. Qudubihi shine kaman a tsayar da sanda a tsakiya, a sa wani abu ya dinga juyawa. An dai ji. Faƙalatul mawjudatu, kaga wujudin da kenan. Sai mawjudin ya ce lil asma'i, ga suna, innakumul ana, ku a yanzu, la tarifuna, Ba ku san komai ba, li'annakum fi budunil butuni, domin kuna cikin baɗinin baɗini. Falau abraztumuna, da za a fitar da mu li zuhurin zuwa ga bayyana, la zaharat fina ahkamukum, da za a bayyana a jikinmu za ku ga hukuncinku. Wa tawajjahat fina tasarifukum, a jikinmu da ku ga dukkan tasarifanku. Fatamayyazin maratibukum an buduniya, sai ku samu tamyizi na martabanku a cikin baɗininmu. Wa arabtum wa arabna, ku san mu mu san ku. Abin yadda yake da Allah ya yi magana, inna lama daga ma'u hamalnakum fil jariya. A fasaranta ji.
Inna lamma qazalnakum. Yayin da Allah madaukakin sarki ya sa muka ɗauko ku, hamalnakum, muka yi ɗauko ku ya ko daga wani waje zuwa
Shikenan, hamalnakum fil jariya.
Nigeria.
Dawa Allah yake magana?
Da annabi.
To kaga abin da zai baka zahiri annabi Nuhu ne, amma kaga in ka lura Allah yana magana da annabi Muhammadu ne. Inna lamma daga ma'u, lokacin da ruwa ya cika duniya, hamallakum, sai muka ɗauke ku bi jariya a cikin jirgi. Hamallakum na muharaba li rasuli, mazala ne. Eh, ai hamallakum ne ba hamallaka ba. To irin wannan kamar iltifati lil gaibi ne, budunul buduni ne. Ai shine zaka ji min qabli hadita fi zilali fi mustadin haisu subul warqu summa habata al bilada la basharan anta la wala mulgatan wala alaqu tarakabu sakina waqad. To wannan in ka duba har maganan shiga ruwan da ka ga an yi. To saboda ɗaukan annabi Muhammadu ne a gaibin gaibi. Yanzu yadda ka zo daga jikin Annabi Adamu, ai baka san ta ina ka zo ba, kai dai ka zo ta wajen babanka. Haka abin da za ka gani kenan. Kuma dama ran da babanka, ran da aka yi ka da Annabi Adamu kuna tare, amma ya aka yi sai yanzu ka zo. Irin wannan ka gani, arabtum wa arafna. Faqalat al asma'u lil ismil jami, sai sunayen suka faɗa lil ismil jami, ga suna jami, wa huwa rabbu, shine rabbu. Bismillahir rahmanir rahim, ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ka gani, huwa lil ismil jami wa huwa rabbu. Rabbu wa tawajjahat ilayhi al asma'u, sai aka fuskantar da sunaye bima tawajjahat ilaiha haqa'iqul wujudi. Menin tawjihin ilaihi al asma'u, da me aka yi tawjihin ilaiha haqa'iqul wujudi samammu. Faqalahu ismu rabbu, sai fada masa sunan arrabu, hata da kala ala ismil jami, sai aka shiga da cikin ismul jami, wa huwa me Allahu. Fadakala alaihi hadaratuhu, sai shiga hadararsa, wa haɗabahu, sai magana da shi, bima haɗabatu bihi al-asma'u, da abin da sunaye suka yi masa magana. Faƙala sai ce hata adkhula ala madluli, sai na shiga wajen da ake nuni da ni. Fadakala ala alal haqi, ya shiga wajen alhaqu Ubangiji, fi hadarati jalalihi, cikin hadaran jalalihi jalla wala, Wai hadaratu zatil muqaddasa, shine hadaratu zati al muqaddasa, muhadabatun, an yi masa muhadaba bi mahadabatil asma'u bihi, da abin da hadabatil asma'u bihi, abin da sunaye suka masa muhadaba da shi, shine mai arrabu. Wa talab minhu, ya nema daga gare shi, ma dalabatu bihi, abin da suka nema a gare shi. Fa qala al haqu subhanahu wa ta'ala, sai Ubangiji ce ukhruj ilayhim, ka fito wajen su, fa inni mubarrazun, ka gani an masa umarni, fa inni mubarrazun lima dalawtumuhu, na fito cikin abin da suke nema. Fa kana an haza su'ali, daga wannan tambayan, buruzul wujudi bi asari, samuwa ta yi buruzi bi asari ga baki ɗaya. Fa haza, wannan ya dullu ala anna haza al-ism al-azam, wannan suna al-azamu mai girma, laysa li illatin min al-ilali, ba illa ba ne daga cikin illoli, innama huwa ismu zati, ya zamo suna ne na zati, al-mutlaqatul wajibati, mutlaqa alwajibatul wujudi, wanda ke wajibin samuwa ce, li zati ha, ga zatinsa. Wa innama yasihu, yana inganta at-talilu fi illan a cikinsa, laukana mutassan, da ke bancecce ne, balagat min al-lughati kal arabiyyati masalan, wanda ta isa daga laga kamar na larabci a misali, lian lugata, domin luga la yudahu fiha lafzan, bai bayyana wani lafazi ba, illa bi mulahazatil ma'ana, sai ya kalli ma'anan tukuna, min al ma'ani, daga cikin ma'anoninsa. Wa hadha al ismu, shi wannan ismi, fi ainihi, aidansa, lan yahtassu bi lugatil arabiyya, bai keɓanta ya zamo luga ne Arabiya ba, Allahu ko wala gairaha, ko wani min lugati, daga luga, bal jami'al mawjudati, dukkan kasantuttu, fi kulli lugati min lugati, fi kulli lugati min lugati, cikin kowane luga daga cikin lugogi, alwujud na samuwa, ta'arifu subhanahu wata'ala, Ubangiji ya sanar bi annahu ain hazal ismi, ya sanar cewa shine asalin wannan suna, wa huwa Allahu, shine Allahu, la gairu, ba wani. Wa ma haza, tare da wannan kullu dukkansa, faqad ittafaqa al-arifuna, arifai sun yi ittifaqi radiyallahu anhum qadibatan, baki ɗaya, ala annahu ainul martabati, shi ainu ne na martaba, la ainu zati. Allahun kenan shine ma'ana in ka ɗauka Allahu shine sunan Allah, to ismul martabati ne. Shine kwanaki na yi wannan magana, wani na jin hankalin zai tashi, ya ta maganganun ce Allah ba. To abin da aka sani ake magana kai, in kai baka sani ba, me dalilin da dole sai ka soke kuma baka yi saka soke ba? Baka sani ba, kuma Allah ya baka, ya gaya maka wala taqaf ma laysa laka bihi ilmun, kace baka yadda ba sai kai dan ayi. To ga magana faqad tafaqal arifuna, arifai sun tafi radiyallahu anhu qadibatan gaba ɗaya, ala annahu ainul martabati la ainul zati. Allahu ismul martabati ne, ba ismul zati ba ne. Is martabatul haqqi subhanahu wataala al'uluhiyya, saboda sunan Allah boyayye ne, an ɓoye shi ne ake ce masa ismul lahil azim la yudrak, ba kowa yake samun sa ba, amma ko ina za ta fi nusaha ne, ainul martabati ne, ainul martabati la ainul zati, ba ainul zati ba, amma ainul martabati ne, amma a ciki ake samun komai. In ka ga harafan sun ma kaɗan, saboda alifun lamaini ha harafi biyar ne aka yi fakki. Eh, Allahu biyar ne, amma huɗu zai baka, amma akwai idigami eh. Ko? Allah ke. Iz martabatul haqi, domin shi martabatul haqi subhanahu wataala al-uluhiyya na uluhiyya wa zatu, shi zati fi gayatul buduni, ka gani ismu zati fi gayatul buduni, la ya'lamu gairuhu, ba wanda ya santa sai shi subhanahu wataala. Wa ma baraza lil wujudi kullahu, bai buruzin sa ga kaunu gabaki ɗaya ba, illa bi martabatin, a martaba ne ake sanin wani abu. Wa zatu gaibun, shi kuma zati gaibi ne, la yudraka ahadun, ba wani wanda ya riske shi. Faifi gayatul buduni, yana cikin buduni. Wal martabatu, shi martaba fi gayatul zuhuri, shi kuma martaba yana gaya ne na zuhuri, ba gayatul buduni yake ba. Fama tasma'u fi kalamil arifina, abin da kaje a maganan arifan radiyallahu annahu wa zahiru wahdahu, shine zahiri shi kadai, la wujuda li ghairi, ba wani wanda ya sadu da waninsa. Innama yuriduna, ana nufin zuhurul martabati, bayyana martaba ne. Fasaha lana min hazal kalam, sai inganta a faɗi a ce Allahu shine ismu zati, amma ismu martabati ne. Anna hazal ismu sharif, wannan ismi sharifi gairi ma'allalun, ba ma'allali ba ne. Fa ilimin ala zati wajibatul wujudi, ilimi ne na zatin samuwan wajibcin samuwa. Wa ma na daga bil mutakallimuna, amma abin da malaman magana suke magana min qaulihim, daga faɗin su, innahu ismul juz'i, ai suna ne yanki, fa batilun, barna ne, la yasihu, bai inganta ba. Li'anal juz'i, domin juz'i fi ma sha'anu, abinda sha'aninsa an yakunu kulliyan, sha'aninsa ya kasance kulliyan ne, au juz'iyan ko juz'i min al mawjudati, daga mawjud. Fal kulli, shi kulli ma dalla ala jam'un, shine abin da ya nuni akan jam'i au jinsin, lan ya tasu bi juz'in, bai inganta da yanki ba, min ajza zalikal kulli, daga wannan yanki na kulli, wanda da nan da yawa. Aljaza'u ta zalikal kulli, shi yanki yana ƙarƙashin wannan kullin ne. Wal juz'i, shi juz'i ma dalla la fardin, abin da ya nuni akan fardun kadaitaka min al afradil jami, daga fardu na jami'i a jinsi ko kuma fardi na jinsi, da ya ta gurin da Allah musharakatan fihi li gairi, babu musharaka fihi a cikin sa li gairi ga waninsa. Wa haza al-ism al-azam, amma wannan ism al-azam harijin an jamil kulliyati wal juz'iyati, shi ba kulli ba ne, ba juz'i ba ne, ba kulli ba ne, ba juz'i ba ne. Allahu ne, akan Allahu ne yake magana gaba ɗaya. Fala yaqbal dukhul jinsi ma'ahu, baya karɓan shigan jinsi tare da shi, li adamu janasatu, saboda rashin yiwuwan mujanasa li shay'in, bai zauna da wani abu min al mawjudati, daga cikin kasantattu. Wala yaqbalu dukhulul kulli ma'ahu, baya karɓan shigan kulli tare da shi, li nafaila musharakati, saboda ya kore komai ma'ahu tare da shi bi martabatin, a cikin martaban Allahu. Fabbadala qauluhum, daga nan da ka gane maganan malaman mutakallimuna, sunan Allah Allahu juzi ne, barna ne, ba gaskiya ba ne. Falasifi da laƙi, babu da yake inganta cikin laƙinsa illa qaulun bi annahu ismun murtajilun, abin da zaka ce kenan ismun murtajilun, ba mushtaqun ba. In ka ɗauke shi a mushtaqun, to dole zaka same shi imma juz'i wa imma kulli.
To kaga abinda za ka gane kuwa ainihin abu ba ismul martabati ba, ba ismul zati ba ne, ismul martabati ne. Haisu la awwala laha kana fi azalla shay'an mahu. Ilmun ala zatil wajibatul wujudi, ilimi ne akan zatil wajibatul wujudi min haisu martabati la min haisu budun zati, daga ɓangaren martaba ba daga ɓangaren buduni na zati ba. Fa in qulta, idan mai musu ya ce sai yayi, inna suwaril mawjudati, domin surorin abubuwan da suke samamu ma'adumatun, aida ba sana fil azal, tun azal, la zuhura laha, ba su da wani zuhuri. Fa kaifa saha min hatta wajhu, to ta ina aka hada ta da wani? Wal kalam ma martabatul asma'i, har aka yi magana tare da martaba na sunaye. Kulna, sai mu ce inna zalika haqqun fi adamiha, rashinta gaskiya ne, walakin sai dai lama arad al subhanahu wa ta'ala zuhuriya, lokacin da Ubangiji ya niyan bayyana ta, abraza minha suwaran, sai Allah ya bayyana wani sura kal khayalat, kaman khayal, aw hiya ainul khayalat, ko kuma ce a ita ce abinda kaman da ka gan shi baka gan shi ba, khayal kenan. Ka kadarta ga wani abu ya zo wajenka, wani babban mutum ya zo wajenka, ka gan shi, amma a hayal ka halice shi ko aw hiya ainul hayalat foto jaha min haidabul mudumarun, sai ya fuskantar da magana na munumari allazi la yadruku hissu, amma ba a riskarsa a hissi. Fa hadabtul asma'a bi hadha al-khidabi, sai magana da wannan kidabi. Fatawajjat mashi'atul haqqi ta'ala, sai ya fuskanci mashi'a na Ubangiji li ibraziha, wajen bayanta. Wala khayal, shi hayal yasihu zuhurahu, zai inganta ka bayyana abin da ka gani, bi haisu, ta gurin da Allah zuhuran lahu fil khariji, ka yi hayalin abun, amma kuma ba zai iya fitowa waje ba, amma za ka yi hayalinsa. Wa suratu zalika, da sura wannan, ma yarahu na'im fil manami, shine abin da mutum yake gani a cikin bacci. Fa innahu yara surata, mutum zai ga sura aw suwaran, ko ya ga surori mahsusatun wanda za a iya kamawa, wa yuhadibuha, zai magana da su, wato hadibuhu, shi ma za su yi magana shi, wa yudraku minha uluman, kuma su riski waɗansu ilimai. Allah salli ala man zakarani haida sayyidina sallallahu. Wa yudraku minha uluman, su riski uluman lam takun indahu, wanda ba wani indahu tare da shi. Naji ƙaune manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sami'a ɗanɗanatan fi uzni falyusalli alayya, wanda ya ji ƙaran da na ji to ka yi salati wa manzala, domin ruhinka ne ya wuce gaban sayyidul wara. Kaga ainihin kiyayewa kenan, ruhinka ne ya wuce, to in ya kira ka sai ka ji. Ya ce Harisu ne na ji a cikin aiki yawa, saboda irin wannan abu ne yake damu gidadawa kenan. To kun ga hadisi ne na manzo Allah. Ba to ai ba an riga an tuma ne, an ce an je gurin kuma ba a je ba. Allah ya kiyaye. Wallahi tallahi, wallahi Allah ya kiyaye. Wai durku min ha uluman, annan ana riskai ilimai lam takun indahu, wanda bai da shi. Wa hiya la wujuda laha, kuma abun baya nan amma kuma yana nan fil hariji, a waje, la takhayyul fagat, tahayyuli ne, kuma ilimin ya amfana. A faɗa maka ilimin, ka ga ilimin, ka yi magana da ilimin, abun ya fito, kai da kai buruzin ilimin ya fito. Amma min qablu babu abun, amma ka fito da abun, Abun kuma ya yiwu, kuma a wajen ka zai fito. Bai sai kaza idan ya wani lokaci ya bayyana zalatil kasuwaru, shikenan abin da kake gani ya bace. Likauniha la wujuda la fil hariji, domin babu shi a waje, illa fil khayal, sai a cikin khayal. Faka zalika, haka nan hazal lazi zakarna, abinda muka ambata fi haqaiqul wujudi, cikin haƙiƙan samuwa, wa kazalika, haka abun yake waƙin fi gair shakin, babu kukonto. Za mu tsaya nan. Da wannan akan Allahu Allahu ne, Allahu Allahu ne. Za mu shiga cikin ma'anan alhikimatu fi ibtida'i hazi salati bi hadha al-ism sharif. Menene hikiman da Allah ya fara salati da Allah Allah Allah? Me hikima? Mutane abi dai a hankali. Wanda ya ga dama, in mutum ya ce ya yarda shikenan, in ya ce ya ƙi da shikenan. Amma walitaka ba dole ba ne sai ka bi, ba dole ba ne sai ka yarda. Sa'a ne da rabo, sa'a ne da rabo.
Can kai badan marka.
Duk abin da mutum zai yi abinsa, amma wanda Allah ya rubuta musu suna cikin sa'a, to su za su an ce dare ɗaya Allah kan yi bature, so nawa ka gani? Ai an gani da yawa. Allah ya kiyaye. Amma sai mutum ya ce a ba zai yiwu ba, ko shi da wa suka yi.
Shi da yake kawai gashi nan bai san ma shi menene ba. Kuma ya dinga musun abin da Allah madaukakin sarki.
Kuma abin haushin ma sai mutum ya yi nisa ya ja mutane ya ɓatar kaf, duk sun yadda sun ba shi amana, sai a gane kuma ashe ma bai balaga ba.
Wallahi.
An yi ta sallah ne bayan jahili. Bai ma ba lokacin sallansa ya yi limanci bai halatta ba.
Kuma shi yake a dunkule a guri ɗaya.
Ya haka kowa ma yake zato.
Haka kowa yake, har Allah ma shi haka a
Haka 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 ya sa shi.
ka.
An nannaɗe shi an turgure. Allah ya kiyaye. Allah ya sanar da mu manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallama.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار لك. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن أو كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في ذلك واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله. الفاتحة. يا رب.
Ya yarda kuma wanda shi bai kai shi ba.
Ya san.
Ya san.